Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora. Kashi na 15. Tabbas ba ta son auren nan, amma kuma a matsayinta na babba ba za ta tsananta ƙiyayya ba, za ta bi komai a sani har zuwa ta ga abin da Allah ya hukunta akan auren. Aya kan ba a saranta ta fito ba, sai dan tana gudun faɗan Iyami da fushinta. Ɗakin Iya ta fara nufa lokacin tana zaune tana kaɗinta, ta yi sallama ta shigo. Ƙamshin turarenta da 'yar siririyar muryarta suka sa Iya ɗagowa tana kallon ta. Mutsi-mutsi ta da idanu tana cewa waye wannan kuma. Turo bakin da ta yi a shagwaɓe ta ce Iya ni ce fa. Iya bata bar kallonta ba ta ce kewa, ai ban gane ki ba. Rarrau idanunta suka yi, Aya da ke tsaye ta ce Aya ce. Iya ta ce au, to sannu shigo. Durƙusawa ta yi a ƙasa daga ɗan nesa ta ce ina kwana. Iya ta ce lafiya. Kin tashi lafiya? Jikin Aya a sanyaye ta ce lafiya lau. Iya ta ce to sannu. Tashi Aya ta tana cewa sai an jima. Iya ta ɗaga kai ta bi ta da kallo har ta kusan fita ta ce au. Na ce ina shi mijin naki yayi? An ce ya dawo gari kuma ban gansa ba. Tsayuwa Aya ce tana kame kame, Iya ta ɗaga kai ta kalle ta. Lokaci ɗaya ta ce idan ya shigo ki ce ina neman sa. Wallahi tun safe ban karya kumallo ba har yanzu. Shi nake ta zaman jira bai shigo ba. Aya ta gyaɗa kanta a hankali ta ce to, sannan ta fita. Daga can kin zuwa ɗakin Inna Larai ta saboda ta san me zai faru. Ɗakin ta ta nufa tana shiga ta yi sallama. Dare ta nufi gurin abincin da Iyami ta yi mata. Kwano ta samu ta ɗiba ta rufe. Iyami na kallon duk abin da take sai dai bata tambaye ta ba har ta fita. Ɗakin Iya ta nufa ta yi sallama kafin ta shiga. Iya ta ɗago ta kalle ta. Ganinta da kwano a hannu ya sanya ta tsaya da kuɗin da kaɗin da take yi. Aya ta ƙarasa gabanta ta ce Iya gashi babu yawa. Tana ajiyewa ta tashi za ta fita. Iya ta miƙa hannu ta buɗe silba ɗin tana faɗin me na samu ne. Naman da ta gani ya sanya ta washe baki tana faɗin a a a kai tabarkalla, ashe jikan nawa har yayi cefa ne. Ita dai Aya tuni ta fice daga ɗakin. Daidai lokacin Inna Larai tana kulle ɗakin ta za ta fita. Ta gefen idon ta Aya ta kalle ta har kamar ba za ta yi mata magana ba, sai kuma ta ga rashin dacewar hakan. Kawai da kai ba za ta amsa ba. Ko da ko ba za ta amsa ba a matsayin mahaifiyar Yaya Amadu ya ci ta gaishe ta. Fasa wucewa ta yi ta nufi ƙofar ɗakin nata da take tsaye tana kokowar rufewa. Gaba ɗaya ganin Aya da ta ya sa ta birkicewa. Gani take kamar idan ta sake Amadu zai iya watsa mata ƙasa a ido akan yarinyar nan. Ita ba komai yake bata tsoro ba game da Aya irin kyawunta. Kaf 'ya'yan gidan da jikoki babu wanda ya kama ƙafarta. Dama dama Amadu shi za a ce na biyunta ne da yake babansa yau. Shi ma Baba Wada kuma da baban Aya a cikin 'ya'yan Iya mahaifinsu suka ɗauko. Kasancewar ya fi Iya kyau nesa ba kusa ba. A da kafin a haifi Aya shine first a kaf 'ya'yan gidan. Hakan yasa Inna Larai take takama da ɗanta ya fi kowa. Sai ga Maryama ta shigo ta haifi wani ta tusashe Amadu. Hakan yasa Aya ta zama tamkar wata rival ɗinsa. Shi yasa ba ta ƙaunarta kamar yadda ba ta ƙaunar mahaifiyarta. Idan aka ce gida akwai mutane da yawa, to tabbas ne sai an samu munafiki da maƙiyi. Yayin da zaka ga wasu sun ware gefe sun haɗe kansu. Za su yi mu'amala da wannan ba za su yi da wancan ba, saboda hassada musamman idan ya fi su wani abu. In ma ci gaba ko kuma dai bai iya kawo zancen wani ko tona asirin cikinsa ba. To kuma Maryama ta fi su komai na rayuwa tun ma ba kyawunta na Fulanin usul ba da kuma gatan da Hajiya Mama kakarta ta gwada mata lokacin aurenta. Wannan ta sa sam ba sa jituwa da ita ƙiri-ƙiri, suke nuna tsanarta suna yar mata da habaici. Sannan babu mai shiga harkarta. Gaishe ta Aya ce da ya sanya ta juyowa tana mata wani kallo mai cike da ƙiyayya. Ba tare da ta amsa ba ta yi fu ta nufi ƙofar gida tana jin tsaki. Aya ta ɗaga kai ta bi ta da kallo har ta fita gidan. Samun kanta ta yi da jin babu daɗi. A hankali ta miƙe tsaye ta nufi ɗakinta. Tunda ta shigo Iyami ta kalle ta, ta karanci damuwa kan fuskarta, sai dai bata tambaye ta ba. Wucewa ta ta kwanta tare da rufe idanunta, nan take bacci ya ɗauke ta. Tas uwan ta gyara komai ta ba da kayan miya a markaɗo mata. Kafin yaron da ta aika ya dawo ta tafasa naman da spices masu kyau wanda umminta ta siyo mata a can Kano ta soya. Sannan ta ɗaura kayan miyan a wuta shi ma. Har yamma su Iyami suka kai a gidan. Aya kam ganin su sosai yasa ta sake ta yi baccinta cikin nutsuwa. Sai idan lokacin sallah yayi Iyami ta tashe ta ta yi. Sai da suka yi sallah magarib sannan suka yi mata sallama za su tafi. Nan da nan idanunta suka yi raurau tana kallon Iyami ta ce, Iyami gobe ma za ku zo? Cikin gatse Iyami ta ce me zai hana, ai tattaro kayan mu ma za mu yi mu dawo nan da zama.
Dariya ta fara yi, sai kuma ta tsaya tana kallon Iyami jiki a sanyaye. Nasiha sosai Iyami suka ƙare mata, sannan suka yi mata sallama suka miƙe za su tafi. Tsofaffin kam daga nan ba za su dawo ba, za su wuce Yobe gobe in Allah ya nufa, sai kuma mai tsawon rai zai sake dawowa. Iyami kam tuni ta kama hanyar fita, tana cewa, "Uwa, ni ku same ni a waje, ni na yi gaba." Aya ta bi su da kallo, ƙwalla na taruwa idanunta. Tunda suka bar gidan ta nemi guri ta zauna ta takure kanta. Haka nan ta kama kuka saboda kewa da kaɗaici. Kallon Iyami Ummi ke yi tana sauraron labarin da take bata na Aya. Ummi ta yi ɗan murmushi cike da kewar ‘yarta da ke damunta, ta furta, "Allah sarki Aya, Allah ya baku zaman lafiya." Dawowar su Iyami gida babu jimawa, Amadu tare da aminin su Aminu suka zo yi musu bangajiya da alkhairi a matsayin wanda suka bashi ‘yarsu. ‘Yan turaman atamfofi ne masu kyau da turaruka, sai ɗan kuɗi ba masu yawa ba a rage wa baƙi kuɗin mota. Duk da auren babu shiri, shi kansa kuma angon bai ma san an yi ba. Sannan gidansu ko da wasa ba a yi wani shagali ba. Tun a ranar da ‘ya'ya da jikoki suka haɗu a gidan, hatta wanda suke gidajensu sai da suka zo. ‘Ya'yansu suka zo, wanda suke wasu garuruwan ne kawai ma ba su samu zuwa ba. Duk da a lokacin da suka samu labarin ya ci a ce an yi wani abu, amma kasancewar uwar ango ta yi uwa ta makarɓiya akan ba ta so, shi ya sanya babu wanda ya ɗaga maganar. Haka aka yi bikin ɗanta na fari mafi soyuwa a gurinta, Lami. Babu wanda ta gayyato a ta ɓangaren ta, kamar ba aure ake a gidan ba. Haka aka yi aka gama, kowa ya koma gidansa. Ko iya ma ƙawarta ɗaya ta sallah kawai ta gayyato ta zo suka yi na a gidan kuwa. Bayan tafiyar su Amadu daga zuwa gaisar da su ne, su Iyami suka taro da labarin shirman Aya na yau. Ummin tana gefe tana sauraron su tana sauke ajiyar zuciya. Karkare idan an yi addu'ar Allah ya ba su zaman lafiya, ta amsa a ƙasa ranta da amin. Amma sam ta ƙi sa masa baki ciki kada a ga rashin kunyarta. Hira su tsofaffin suka yi ta yi suna faɗin kirkin Amadu da hidimar da yi a can gidan da kuma wannan. Ita dai Ummin Aya sauraron su kawai take yi har lokacin kwanciyar bacci suka kwanta. Sosai zuciyarta ta ɗan samu natsuwa da jin Amadu ne mijin ‘yarta. Bata san me yasa ba, haka kawai take ji kamar an zare mata ƙin al'amarin. Nauyin da zuciyarta ta yi ya rage, ko dan Aya na yawan ba da labarin yadda yake kyautata mata ne tun kafin auren su? Oho, ita dai bata sani ba. Amadu kuwa tun fitarsa gidan bai wayoyo ba sai past 9. Suka shigo kusan tare da Baba Wada. Da ɗakin Aya ya nufa, yana satar kallon baban ta gefen ido, shi kuma sai yayi kamar ma bai gansa ba, ya nemi banci ya zauna nan tsakar gida. Ganin ɗakin Inna Larai a kulle har wannan lokacin, ya kunna ƙaramar rediyo ɗinsa ya ajiye yana jan tasbaha ɗinsa, yana tahlili ga Allah. Da sallama Amadu da ya san no way out ya shigo ɗakin. Lokacin Aya bata jima ma da idar da sallar isha ba. Ya wuce ya nemi kujera ya zauna har lokacin nasihar su Iyami take ji tana mata yawo a cikin kai. Tana rintse idanunta ta ce, "Sannu da dawowa." Bai taɓa zaton za ta yi magana ba, sanda ya kalle ta kanta a ƙasa ya ce, "Thank you." Ƙoƙarin tashi ta fara yi, jikinta na ɗan rawa, tana naɗe abin sallar da ta ce, "Iya tana neman ka." Juyowa ya yi dukkaninsa yana kallon ta kafin ya ce, "Lafiya?" Ta ce, "A'a, haka ta ce min dai, na ce maka idan ka dawo." Taɓe bakinsa ya sannan ya miƙe yana faɗin, "Okay, bari na je." Yana fita ɗakin ta ta sauke wani irin ajiyar zuciya. Allah ya sani ita dai tsoro yake bata yanzu, musamman idan ya shigo mata ɗakin ya nemi guri ya zauna. Abinci da ruwa da iyaye suka yi mata magana, ta dinga bashi idan ya dawo daga aiki ko wani waje. Ta ɗebo ta je ta ajiye masa inda ya tashi. Sannan ta miƙe ta koma kan gadonta, ta ɗan kwanta tare da ɗaga kanta sama, tana kallon rufin ɗakin. Ba komai take tunani ba sai school. Ko zai yarda ya barta ta ci gaba da zuwa? Oho. Tunda ita dai tana ganin duk wanda aka yi wa aure a garin idan tana makaranta daina zuwa take yi. Ita kuma gashi ta ƙwallafa rai akan karatun. Saboda haka ne ma take yawan faɗa wa umminta idan ta gama secondary school za ta tafi can health technology ta karanci health. Amma yanzu kam ta tabbatar tana ƙila waƙala ne, musamman idan ta san gidan babu wata mace da ta yi karatun boko. Share guntayen hawayen da suka sako fuskar ta yi, ta sauke ajiyar zuciya. Tabbas ita ma yanzu ta san ta zo intaha a karatu. A matsayinta na 'ya mace wacce rayuwarta duka takaitatta ce, sannan tana karewa ne a bauta, sam ba za ta samu lokacin kanta ba tunda ta yi aure. A yanzu nauyin mijinta ne kawai a kanta, sai na iyayensa. Nan gaba kuma nauyin 'ya'yan da za ta haifa zai zo ya sake ɗauruwa a kanta. Shin ta ina ma za ta samu lokacin zuwa makarantar? Babu. Shi ne amsar da ta bawa kanta, tana sake share hawaye tare da sakin murmushi mai ciwo. Da salama ya shiga ɗakin Iya bayan ya wuce babansa a zaune tsakar gida. He thought zai masa magana da ya fito, sai ya ga bai ce masa komai ba. Iya da ke zaune ɗakin ta kunna rediyo, ita ma tana sauraron shirin Inda Ranka Freedom Radio. Ta amsa tare da ɗagowa ta kalle sa, tana ƙanƙantar da idanunta duk da hasken wutar NEPA ne ya haska su sosai. Ta ce, "Amadu." Kallonta yana ƙarasawa ciki, ya zauna bakin gadon ƙarfenta ya ce, "Ina yini?" Ta ce, "Lafiya lau, har ka dawo?" Yana ɗan gyara zamansa ya ce, "Gani, an ce kina nema na tun ɗazu." Iya ta ce, "Au, to kuma ai ya wuce, ba dai ka sa matarka ta yi girki ta kawo min ba? Ai ko baka ga naman kazar da ta zubo min ba, wallahi ni tun da na ci wannan abincin ma ban sake sa komai cikin nan nawa ba har yanzu, sai ruwa kawai nake ta sha ina kwantar da maiƙo. Kai dai Allah ya maka albarka ɗan nan, ya baku zaman lafiya." Kallon iya ya tsaya yana squeezing face ɗinsa cikin yanayin da ke bayyana gaskiyarsa ya ce, "Waye ya kawo miki abinci?" Ta ce, "Wannan yarinyar mana da aka yi auren ku. Wa take ma da suna?" Ya buɗe ido sosai yana kallon ta cikin mamaki ya ce, "Aya?" Ta ce, "I, ita kuwa. Amma na ce haka ta iya girki dama. Ashe uwar bata sangartar da ita ba, ta koya mata abin arziki." Na ce, "Ai kuwa Allah ya taimake ta, dan ni kyawun nan nata da ya tashi a banza. Girki ai shine mace. Kai dai wallahi kai sa'ar mata, ba mu yi maka zaɓen tumun dare ba, mun maka zaɓi na gari wallahi, ai ba za ka taɓa yin da na sani ko kuka da mu ba." Kallon bakin iyaye ta yi sai da ya bari ta kai aya sannan ya ce, "Ni ban sa ta kawo miki abinci ba, ra'ayi ta yi ta kawo miki. Har kina min maganar naman kaza, sai dai idan iyami da suka zo gurinta ne suka kawo, amma ni ban sai komai ba. Ni da ban san da auren ba sai da na dawo jiya ma da daddare, ta ina zan fita har na siyo kajin da kike magana?" Tsayawa iya ce tana kallon sa baki sake ta ce, "Dan nan da gaske kake baka sai komai ba?" Bai amsa tambayar ta ba ya ce, "Wannan shine kiran da kika yi min dama?" Ta ce, "I, to me zai sa ma na kira ka dama? Mutumi kullum sai dai ka shigo kai min gurin, ba za ka yi magana ba, sai dai ka mayar da ni gantalalliya ne ta maka fira kana ji ba za ka kula ni ba. Nan fa ta shigo ta gaishe ni, kaga can wajen nan ta durƙusa cikin kunya da girmamawa ta gaishe ni na amsa. Da za ta tafi ta min sai an jima har ta tashi na ce mata, na ji an ce ka zo, idan kana nan ta turo min kai, tun safe babu abin da na ci.
Babu kuma shegen da ya kalle ni a gidan nan yau, saboda na san za ka zo, kuma dama na hana su bani ruɓaɓɓen abincin su idan kana gari. Na sanar mata ban karya kumallo ba, ina ta jiran ka shigo, ta ce min to. Na ɗauka da ta fita ta ganka ne ta sanar maka, kai kuma ka sa ta kawo min wannan abincin da na ci. Tabe bakinsa ya tashi zai fita ya ce, "To ni na ce maki ban aiko ta ba, ita ta sa kanta ta kawo maki. Daga zuwan ta gashi nan ta fara kyautata maki, amma sai ta zo gaishe ki, sai ta kama tambayar sunanta. Yarinyar da har yau ba kya ganewa a cikin jikokinki. Wannan abin da kuke mata a gidan nan yayi yawa. Idan an faɗa muku gaskiya kuma ku fara yi wa mutane faɗa kamar ba jikar gidan ba." Yayi magana yana ficewa daga ɗakin cikin nuna jan haushi. Sakin baki iya ta ta bi shi da kallo. Har ta take tambayar kanta da gaske ra'ayin Aya ne ta kawo mata abincin da ta ci? Ko kuma Ahmadu ne ya faɗa mata haka ne saboda ya siya wa matarsa kima a gurinta? Ta bai bakinta tai tana faɗin, "Kai, wannan ɗa ko shaharu, jiyan da ma ya lafta min ƙarya da girmana da ‘'ya'yana har da ‘'ya'yan jikoki." Mita iya ta yi kamar Ahmadu na ɗakin har lokacin. Sanda ta gaji ta yi shiru tana kishingiɗa bacci ya gaba da ita. Sanda ya dawo yana shigowa ya tarar da Aya kwance ta juya ƙofa baya. Ya yi tunanin bacci take sai bai mata magana ba. Ya zauna saman kujerar da ya tashi yana kallon kwanonin da ta ajiye na abinci da ruwa. Sake ɗaga kansa ya kalle ta. Ganin babu alamun da ke nuna masa idon ta biyu. Kawai sai ya share shi ma. Kamar ba zai buɗe ya duba ba, yana tuna yadda suka yi da iya ya sauko ya buɗe ɗin. Sosai mamakin ta ya cika shi, bai taɓa tunanin wai a shekarun Aya za ta iya wannan sadaukarwar ba. Rufewa ya tashi ya nufi gurin jakar kayansa. Ya ɗauki abin da yake so sannan ya wuce ya fita. Ya jima kafin ya dawo ya kwanta yana danna sabuwar wayarsa da ya sake ƙira BlackBerry Bold Touch 2. Da asuba ko da ta tashi kuwa bayan ta idar da raka'atayn fajr, ta tashi ta shiga ɗaki tana faɗin, "Aya, baki fito ba har yanzu, kina kwancen naki? Wace irin yarinya ce ke da kullum sai an yi fama da ke idan kina nan?" Sai kuma ta yi saurin rufe bakinta. Jikinta a sanyaye ta dinga kallon ɗakin sam. Ta manta da cewa yau fa Aya ta bar su kenan. Ta jima a tsaye tana tunani kafin ta juya ta fita. Iyami da ta ji komai ta bi ta da kallon tausayi. Haka Ummi ta wuce ta kabbarta sallah. Bayan ta idar ne ta fita tsakar gidan ta kama aiki tunanin Aya fal a ranta. Iyami ce ma ta yi mata magana take cewa, "Da kin bari kin zo kin kwanta, idan gari ya gama haske sai na kama miki aikin mu yi tare." Ta ce, "A'a Iyami, ki bar ni na yi, ko na dawo na kwanta ma ba baccin zan yi ba." Iyami ta gyaɗa kanta ta ce, "Shikenan, Allah ya miki albarka." Ummin ta ce, "Amin." Tana ci gaba da aikinta.
Yau ma tun asuba da ya fita bai sake shigowa ba. Aya da bata iya yin bacci ba yau ma. Ganin bai shigo ba ta kwanta ta yi baccinta sosai. Ko da gari ya waye sana ta tashi, bata manta da kuɗubar Iyami ba. Ta ɗebi ruwa ta je ta yi wanka, ta dawo ta shirya, sannan ta ɗebi namanta. Duk da Iyami ta ce mata ba sawa za ta yi a gaba ta cinye ba, sai idan za ta yi girki ta dinga ɗiba tana sawa ciki. Ta ɗan ci da yawa ta sha ruwa har dare ita kaɗai ta yi a ranar. Can bayan sallar isha'i tana zaune gurin da ta yi sallah. Nan sosai yau ita kanta ta gaji da kwanciyar da take yi. Sai gashi ya shigo da yake ya san babu kowa sai ita kaɗai. Sallamar da ya yi ta amsa masa ƙasa-ƙasa tana sauke idanunta. Ya ɗan kalle ta kaɗan, ita kuma ta yi masa sannu da dawowa ba tare da ta kalle sa ba. Ya amsa mata yana neman guri ya zauna har ta yi shiru, sai kuma ta tuna ba su gaisa ba kamar jiya ya fita. Ɗago manyan idanunta ta ce, "Ina yini?" Yana duba wani saƙon da aka turo masa daga can ofis ɗinsu. Ya amsa ba tare da ya kalle ta ba. A hankali tana kallon sa, ganin hankalinsa baya kanta. Ta ce, "Na kawo maka abinci?" Ɗago idanunsa ya kalle ta, suna haɗa ido ta yi saurin ɗauke nata tana kallon ƙasa. Sliding wayar ya ajiye gefensa. Idanunsa a kanta cikin tarin mamaki ya ce, "Me kika ci?" Tana wasa da hannunta a ɗan shagwaɓe ta ce, "Naman da Iyami ta kawo min." Ta masu saurare, a nan za mu dakata.